Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Hajiya Fatima. Barkamu da sake saduwa a wannan tasha. A yau zan yi magana akan wata cuta da ta yaɗu sosai ga jama'a, amma mutane da yawa ba su san suna da ita ba. Wato ita ce hawan jini. Hawan jini, ko kuma in ce a turance hypertension ko high blood pressure. Likitoci suna kiranta da silent killer saboda yawancin mutane ko kuma yawancin lokuta ba ta nuna alama ko alamominta har sai ta kai ga tsanani kafin a gane ta, ko kuma kafin su gane suna ɗauke da ita. To, menene hawan jini? Hawan jini yana nufin ƙarfin jini da yake tura bangon jijiyoyin jiki ya yi yawa, shine hawan jini. Idan ya daɗe yana hawa a jikinka ko ya daɗe a jikinka ba tare da magani ba, yana iya wahalar da zuciya da ƙwaƙwalwa da kuma ƙodojinka. Matsakaicin jini, wanda ake kira da normal blood pressure, shine 120 over 80 mmHg. Idan ya kai 140 over 90 ko fiye da haka, to ya zama hawan jini. Hawan jini yana iya faruwa ga kowa, amma akwai abubuwan da ke ƙara haɗarinsa. Cin gishiri da abincin gwangwani da yawa, rashin motsa jiki, shan taba ko giya, damuwa mai yawa, ka sa damuwa a ranka koyaushe kana tunani, da rashin isasshen bacci, da kuma gado, ma'ana in cikin mahaifanka wasu daga ciki, ko mahaifi ko mahaifiya, yana ɗauke da wannan cuta, to yana iya yiwuwa ka gaje shi. Ga wannan cuta shine yawancin masu hawan jini ba su san suna da ita ba kwata-kwata, amma a wasu lokutan wasu sukan ji alamominta kamar ciwon kai, rashin gani sosai, jin jiri, ko kuma wahalar numfashi, ma'ana ka ji numfashinka yana sassarƙewa. Saboda haka ya fi kyau ya kasance kana auna jininka akai-akai, ko ka je asibiti a auna maka, ko kuma ka yi a gida in kana da mashin, ka gwada shi a gida kullum ko kuma bayan kwana biyu. Matsalolin da yake haifarwa idan aka bar hawan jini ba tare da an magance shi ba, so zai iya kawowa ga bugun zuciya, wato heart attack, bugun jini, wato stroke, lalacewar ƙoda, wato ƙodojinka su lalace su daina aiki, matsalar gani, ka ji baka gani kwata-kwata, ko kuma ka zama ka samu ƙarancinsa. Shi yasa kula da shi da wuri ya kai matuƙar, yana da matuƙar mahimmanci a rayuwarka. Rigakafi ya fi magani. Abin da ya fi kyau shine hawan jini ana iya sarrafa shi ta hanyoyi kamar haka: Rage cin gishiri. Duk wani abincin da ka san yana ɗauke da gishiri mai yawa, sai ka kiyaye shi. Ka yawaita cin kayan itace, kayan marmari da kayan lambu. Yin motsa jini, motsa jiki, aƙalla ya kasance ko da minti 30 ne ka samu a wuni ka motsa jikinka. Ka kiyaye da yawan da ƙiba mai yawa, ya zama kayi ƙiba sosai, shi ma yana iya kawo maka hawan jini. Da shan magungunanka Bisa ƙa'ida da jin shawarar likita. Ka je wajen likita ya baka shawara me ya dace ka yi a rayuwarka. In baka da shi, ka kiyaye daga kamuwa da shi. In kuma kana da shi, ka sha maganinka a kan lokaci. Don haka ku tuna, hawan jini yana iya kasancewa ba tare da wata alama ba kwata-kwata. Sai ku kula da kanku, ku kasance da zuwa wajen likita a koyaushe ko ku auna shi a gida. A nan zan tsaya. Na gode. Ni ce taku Hajiya Fatima. Mu kasance da ku a bidiyo na gaba. Kar ku manta da ku yi liking bidiyon nan, ku yi sharing, ku yi min subscribing channel ɗin nan domin ƙarfafa min gwiwa da ci gaba da kawo muku videos ɗina. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.